الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Laraba 27 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Yuli, wata na bakwai kenan a miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan littafi na fiqhu na mazhabar Malikiya, littafin Izziya, za mu tashi akan babi na huɗu insha Allah. Masu nusuka irin ta hannunmu za su duba shafi na 159. Na'am.
الباب الرابع في الصوم.
Babi na huɗu zai yi magana a cikin hukuncin azumi.
وهو الإمساك عن شهوتي البطن.
Me as-sawmu? Shi as-sawmu a duga kamewa. Eh, as-sawmu kaman usmut ko uskut, as-samtu yin shiru, amma a shari'a kamewa daga wani lokaci zuwa wani lokaci da niyyar ibada shine huwa imsaku, shine kamewa.
عن شهوتي البطن.
An shahawatai baɗin, an shahawatai daga sha'awoyin nan guda biyun ciki da farji. Shine an shahawatai baɗani wal farji, daga sha'awar ciki da farji. Wannan shine kamewa. Ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a zuƙa ba, kuma ɓangaren al'aura shi ma ba za a yi jima'i ba, eh, da abin da ya kamance shi.
يوما كاملا.
Wuni cikakke ake yi.
بنية التقرب إلى الله تعالى.
Amma fa da niyyar kusatuwa ya zuwa ga Allah. Da mutum zai zauna tun daga bullowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana bai ci ba, bai sha ba, da yi jima'in ba, haka ne kawai ya zira dare rana ido, ba ne ba, saboda ba niyya. Innamal a'malu binniyati ko binniyati. Yanzu da za a zo a kama mutum in alfijir yana ketowa ƙarfe 5 saura kwata, kamar ƙarfe 4 da minti 40, a zo kawai a kama mutum a yi masa sammako, Allah ya kiyaye, a je a yi shi a sayar. Ba a je an yi belin ba, ba a ba shi ruwa ya sha ba, a ba shi abinci ba, har sai da magariba aka saka. Ta haka man azumi ko ba haka ba, inda bai ci ba bai sha ba, kuma bai ba jima'i a gurin ba, to bai azumi ba. Bambanci kawai niyya ce bai ba. Shi da ta yake za a sake shi irin ƙarfe 7 na safe ko 8, ana ta ciku-ciku dai har 9 har 10, kai ba a sallame shi ba sai 7 na yamma. Kaga ya wuna a gari bai ci bai sha ba, amma kuma shi da ladan azumi. Yi amma da an kama shi ƙarfe 4:30 ɗin nan, za a tafi da shi kawai sai ya ruwa ce Allah na yin azumi. Yi shi kenan ya yi azumi. Eh, nan niyya kenan muje da niyyar kusatuwa ya zuwa ga Allah madaukakin sarki.
في غير زمن الحيض.
Amma babban da zamanin haila. Ita mace mai haila haramun ne ce azumi, haramun ne ce ta yi azumi, an haramta mata.
والنفاس.
Da lokacin nifasi.
وأيام الأعياد.
Da kuma kwanakin idi, ranar 1 ga sallah da ranar 2 ga sallah ba a azumi. Bayan azumi ranar idi haramun ne mutum ya azumi ranar idi, ranar warkajami ce, ranar ɗiban darge shi, musamman babbar sallah, ran sallah da washe gari, har ma wasu washe gari ɗin kwana 3 ɗin nan. In kuma kana azumin nafila ka saurara, kana azumin Litinin saurara, kana azumin Alhamis ta faɗo cikin yawon ayadi saurara. Kuma ko da mutum baya cin nama ɗin, hanawa aka yi, domin kai ba za ka zama kiyasi ba. Annadiru la yuqasu. Eh, jifa jifa a abu ba a yi masa kiyasi. Na.
وللصوم ثلاثة أركان.
A azumi akwai rukunai uku wanda ya kamata masu wanda duk zai azumi ya ji rukunan nan dan ya kiyaye. Shin azuminsa yana nan ko baya nan? Azuminsa akan shari'a yake ko ba akan shari'a yake ba? Sai ka san waɗannan rukunai guda uku.
الأول.
Na farko.
الإمساك عن المفترات.
Kamewa daga duk abin da ya zama mafudara mai karyawa ne. Karyawa.
كالجماع.
Kaman jima'i.
وإخراج المني.
Ko fitar da mani, ba jima'i ba amma ya fitar da maniyinsa da gangan.
والمذي.
Ko fitar mazi ya karya azumi.
والقيء.
Amai da gangan wanda aka kakaro shi, shi ma ya karya azumi.
وإيصال الأكل والشرب.
Da sadar da ci da sha.
أو غيرهما إلى الحلق.
Na da zuwa maƙogwaro.
من الفم.
Daga baki.
والأنف.
Ko ta hanci ne.
والأذن.
Ko ta kunne aka yi mutum ɗure.
والعين.
Ko ta ido aka yi mutum ɗure ya shiga cikin maƙogaransa, azuminsa ya kare.
الثاني.
To wannan dai shi ne. Eh, wannan yana da ya kunso abubuwa da yawa, amma dai ya yi bayanin a fili. Eh, can da ya gaya ma kamewa daga ci da sha da jima'i ko ƙaƙaro maniyin da wasa ko mazi, duk waɗannan sun karya mutum azumi in yi abu. Sai dai bambancin kafara kurum. Mazi ne ya zo da gangan, azumin ya karya, ɗaya za a rama, amma mani ne za ta kafara.
الثاني.
Na biyu.
النية.
Niyya.
فلا يصح الصوم بدونها.
Azumi baya inganta ba tare da niyya ba, kowane aikin alheri ma. Ita niyya ba sai an lafaza ba, da zuci ake yi.
فرضا أو نفلا.
Ita wannan niyya da za a yi azumi na farilla ne ko na nafila ne.
ويشترط فيها أن تكون معينة.
An sharaɗanta cikin niyya ɗin ya zama ta zuci ake ayyano ta, baki ya zama wakili in an lafaza. Mu'ayyana, an ayyana a zuci azumin nan na Ramadan. A zuci an ayyana azumin nan na Litinin ne, na Alamis ne, azumin nan. Mu'ayyana.
بأن ينوي أداء فرض رمضان مثلا.
Ta inda zai kudire ya yi niyyar ba da farallar Ramadana, a misali muke kawowa. Misali kenan.
مبيتة.
Yana mai kwana da niyya. Kafin alfijir ya keto niyya take tabbata. Za a ci karo da hadisai a ɓangaren azumin nafila, annabi in ya shigo cikin gida da hantsi ya ce akwai abin karin kumallo, sahabbai su ce babu, sai ya ce to na yi azumi nake yi. Da zai sake shigowa washe gari irin wannan lokacin, akwai abin karin kumallo, su ce akwai, ya ce to ku bani ci. Wannan ya abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma a nafila ne. A nafila ne. Wasu suna aiki da shi cewa idan mutum da hantsi ya tashi ko bai niyya ba, ko da gari ya waye sai ki cin abinci isha, sai kudure ya ci gaba da azumi, shikenan a wannan hadisi. A nafila. Dama da malana ai shi wannan shi farilla ne wannan. Shi idan mutum har alfijir ya keto bai samu tabbacin ganin wata ba a watan azumin Ramadan, har alfijir ya keto sai da samun mutum ya samu labarin ai an ga watan, to shi kame baki zai, amma sai ya rama wannan ranar.
فلا تصح نهارا.
Niyyar azumi ba ta inganta da rana, musamman a farilla. A gana harin yake. Wai ba rana ka zai kare ba, matuƙar alfajir ya gama fitowa kenan. Shine naharan ɗin nan.
جازمة.
Ita niyyar kai tsaye ake yi ba ta raddadi, shine jazima, shine jazama. A zan ba shi ya ɗauki wannan ya mai da shi zama. Jazaman, yanke, shine jazaman. Wato abin da yake nufi a nan jazimata, malam kafin alfijir ya keto kawai, idan alfijir zai keto biyar saura kwata, malam tun ƙarfe 4:30, kawai ka yanke azumi azumi, kin yin azumi, kin yin azumi. Yawa, kar ga wani ka kwanta ko ni ba mamaki to na zama kun kai gobe da zafin Allah ya ce karya.
Amma in yanda na wuni jiya ne na ga alama haka, to Allah azumi nake, to ba a yadda ba. Shine jazimatan, kai tsaye zaka kullum ba za ka faɗa ruwa na azumi amma.
فالنية المترددة باطلة.
Ya ma ga niyatul mutaraddid, niyya wanda ake taraddudi, Allah na zama mun garin kuma zuwan na in ba za mu wannan azumi, mutaraddida kenan, batilatun, ba ta ciya ce.
فمن نوى ليلة الشك.
Wanda ana daren 29 Ramadana kenan, ana tunanin ko an ga wata, wannan da kenan. Amma yanzu rediyo, social media, ina ne, duk sun yawaita. Yawa, to irin wannan lokaci a baya wanda ana daren 29, wal Allah za a ga wata ba a gani ba, dare yayi, mutum na so ya bacci, shi bai samu labari ba.
صيام غد.
Yana nufin azumin gobe.
إن كان من رمضان.
In ya zama, Allah ya ce in ya zama dai na Ramadana ne dai Allah ina azumi, in bai zama wurin ci abinci na da Ramadana ne yake magana.
لم يجزه.
Wannan shakkun da kawar Allah bai yi ba, bai isar masa ba, bai isa ba, wannan bai isa azumi ba. Kuma ko a yanzu mutum ba shi da waya wanda zai browsing, ba rediyo, dare ya yi ko bacci ya kama shi tun wajen magariba, yana so ya sha magani ya kwanta, ya yi gama isha kenan, shi bai samu tabbaci bai ce to ni dai zan kwanta, in Allah ya sa an ga wata kawai gobe na azumi, in ba san wata wannan ko an ga wata ba azumi kake ba, ko ba za ka ci abinci ba. Eh, abin da ya kamata a irin wannan, saboda zamani, in an tashi daidai lokacin sahur, in kana da wayoyin wasu ka buga musu, in kana da wayoyin wasu ko kuma kuna da yawa a cikin familin ku, wani ya je ma kaji na motsi, kace mai kai ta aya sahur ba, sai ka tashi kai niyya ka. Eh.
الثالث.
Na uku.
زمن الصوم.
Lokacin yin azumi din.
وهو من طلوع الفجر الصادق.
Shine wa kulu wa sharabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Shi yaushe ne lokacin azumi ne? Ka san abin da ya sa malamai suke magana nan, da yawa mutane wanda rana za ta faɗa mutarin magariba a shiga, amma mutum ya ji gum, wai sai ya ga duhu. Rana tana faɗuwa azumin ka ya kai, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, azumi ya kai. Shine zamanin azumin. Wa huwa min tulu'il fajri as-sadiqi, daga kullowar alfajir na gaske, shine kiran as-salatu na ƙarshe kenan.
إلى غروب الشمس.
Zuwa fatar rana, gurub, ta yi magariba, ta yi yamma, magrib yamma kenan ai, zuwa ɓacewar rana, shigar mukutari, dan ba faɗuwa take ba, rana bai taɓa faɗuwa ba. Eh, ba Hausa ne dan a gane kawai rana ta faɗi. Eh, rana ta faɗo abu ya lalace.
لغير أيام الحيض.
Ba ya zama ba alama na haila ba. Mun fa faɗa mace ba, ka san da aka ce mata fi kai azumi ko, amma ya halatta wa anta su mu khairul lakum. Shi matafi da zai azumin da ya bi, ita ma mace mai halatta ce, ni ma dai tun da ne farin ya azumin nan dai in huta, to ko kin yi wa azumi ke ba, in dai kina haila ko kina nifasi. Yawa.
نعم، والنفاس.
Da kuma nifasi, abinda mun faɗa ba a can baya ɓangaren mani da yake kare azumi, banda wanda ya mafarki ba, banda wanda kawai yana bacci ya ga yana jima'i da mace da ranar azumin Ramadana ko da azuminsa a bakin na nafila, kawai ɗan yi bacci sai mani ya fita, azumin sa na nan. Eh, sai dai wajen wankan janaba kada yi wajen nisa wajen shakar ruwa.
ويوم الفطر.
Haka nan ranar ƙaramar sallah ko ranar babbar sallah ba a azumi.
ويوم النحر.
Da ranar babbar sallah ba a azumi.
واليومين بعده.
Da kwanaki biyu na bayan babbar sallah. Can ita ƙaramar sallah ta kasisi ne, ya kamata mu fahimci wannan. Ita iya ranar ƙaramar sallah ba a azumi. Iya ranar ƙaramar sallah ba a azumi. Amma ita babbar sallah har kwanaki biyun da za su biyo bayan ta, saboda ta aji ne na ɗiban girki. Saboda ita babbar sallah an buwar ka ne a cikinta. Eh, ita kuma ƙaramar sallah an fi sa kaya a cikinta. Ko kuwa? Na'am.
لغير المتمتع.
Ga wanda ba tamattu'iye ba, Ga wanda yake ba tamattu'i ba, ba zai yi azumi washe garin sallah ba babba, ba zai azumi ɗaya ga garin ba. To shi mai tamattu'i ba shine fa in lam yajid fa siyamu thalathata ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hajir al-masjid al-haram. Wancan da ake masa azumi 10 an ce zai uku tun a Makka, to shi wannan washe garin sallah ya samu zai iya yi, washe gari ma zai iya yi uku ana. Eh, shi za ce gairar mutamatti ga wanda ba tumanci ba, amma shi mai tamattu yana da wannan dama din.
Faslun.
Fasali kenan.
Yustahabbu taqdimul fitri.
An so gabatar da buɗe baki da gaggawa, da gaggawa. Babban alhairi ne mukutari magariba yana shiga mutum ya sha ruwansa. Wasu na fisiya na wakatar fitiri ta ajilu bil ma'i aw bil tabri.
Wa ta'khiru suhur.
An so a jirkin ta sahur. In alfijir yana ketowa biyar saura kwata, haka ci abinci tun ƙarfe 2 ko tun ƙarfe 3. Ka bari sai 4 ta yi, in ma da wajen minti 20 ne ka ci abincin a minti 10 zuwa kwata. Ya zama na dai wanjin ƙoshinka ya zo har asuba har safe. Ba daidai ba ne mutum ya ce ai shi baya sahur, kawai zai kwanta ne kawai zai sha ruwa. Ai baka yi sunna ba, amma dai azumin ka na nan. Rashin sahur bai lalata mutum azumi ba, amma ya bar falala, inda annabi ya ce alhairi ne. Al'umma ta ba za su gushe cikin alhairi ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki, suna jirgin ta sahur. Kuma ya ce ma ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Haka annabi ya faɗa a wani hadisi. Na'am.
Wa kafful lisani.
To an so kuma kame baki daga kundume-kunduman a shari'a da zancen batsa da zance na ratata, babu gaira babu da zai mutum ya zauna ita zuba. Amma idan ɗan kasuwa ne wannan bai laifi ba, shi ba hana shi ba, neman abincinsa yake. Dan zai iya zuwa cin ƙarfe 7 mun karya kaza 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 kaza, 3,000 3,000 3,000 3,000. Kai ya ka gani irin lokacin 20 ta yi ga Ramadan aka goma ƙarshe, araha kayan bako, araha kayan haka zai wuni yana kayan bako. Yanzu wannan zai kaje kai mun karanta a Izziya ba a yawan magana, sai ce wallahi ba da ni ake ba, da kai dan zaman banza ake. Ni yanzu za a iya samun ma wannan abinci inda neman halafi na nake.
Anil hazayan.
Daga zancen batsa shine azayani, zancen batsa dai walfushi da alfasha da jariya. Eh.
Min alqawli.
Na daga maganganu, kaga nan an yi takafifi hazayani walfushi kenan ko zancen batsa da sa a shari'a. Waɗannan irin leburorin da su suka fi irin wannan zance, wuni suke zana wannan hira, wuni suke duk hira ba za ta wuce batsa ba. Eh, to kaga mai azumi kai ya haka, amma duk da haka azumin na nan sai dai babu cikakken falala.
Min alqawli.
Shine maganganu.
Wa tarku siwaki.
An so mutum ya nisanci asuwaki da ɗanye, kada kai asuwaki da ɗanyen abu, amma da busasshe ya bi, ka samu busasshen asuwaki ka yi shi ma.
بالرطب.
Kuma wasu malamai sun ce bayan la'asar can wajen da rana ta tafi baki ya fara tashi, za mu san ka daina ma asuwakin shi ta yi bakin ka ɗori yake ce to ai ɗoyin bakin Allah yake so. La khaluhu fa min sa'ima ibn billahi min al hadisi.
Wa tarku al-mubalaghati fil madmadati.
Da barin mutukaiwa mutuƙa wajen kuskuren baki. Wala yubaligh sa'imun fil marmaba la'annahu awla la yanquba. Kada mai azumi ya kai matuƙa wajen yawan kuskuren baki. Can yamma ta yi mutum ya zo ya samu ruwan alwala, ashe ma mai sanyi ne ko ruwan randa, sai ya zo ya same shi a kuskura alwala, a kuskura alwala. Shari'a tana cewa kai dai ina ganin ka nan wayo, eh ga hankali sai ta ai an ce kuskura zai kuskura kuskura zai zuba kai dan da sanyi yake sai shari'a tana kai dan wayo shi to ɗaya haka yau manya da ka ya haka dai na
والاستنشاق.
Wani ba kuskuren bace, ai ya san ta hanci zai zo. An ce ai shakar ruwa, baya shaka da yawa, amma sai ya dumbuza, sai ya zuƙa ta hanci. To shari'a tana kallon sa baya baya za ka, saboda an tsare ka duk ta inda zai shiga, ta idanuwa ne, ta kunnuwa ne, ta hanci ne, ta baki, ka ya tara.
وصوم يوم عرفة.
Haka nan an so yin azumin ranar Arfa.
لغير الحاج.
Ga wanda ba Alhaji ba ne, mazaunin gida, wanda aka yi a cikin wannan watan ma ya kai ko? Eh.
ويوم تاسوعاء.
An so azumin ranar 9 ga watan Almuharram. Da ranar azumin 10 ga watan Almuharram, daga tisiu ne aka samu Tasu'a, daga ashiru ne aka samu Ashura.
وعاشوراء. وثلاثة أيام
Kai an so ma mutum ya dinga yin azumi uku uku a kowane wata. Eh, ya dinga yin azumi uku uku a kowane wata. Wasu kuma Litinin ɗin nan da alama sun ɗauke ta ka'ida. Eh, na san Malam Abdullahi namu na Katsina. Shi wannan azumin ka'ida ne, Alhamis da Litinin. Eh, din din din. Duk Alhamis da Litinin azumi yake. Allah ya ba mu ya taso. Allah ya ji kan Kalar Rawi. Kalar Rawi mai wa'azin barkwanci a nan kan. Ya ce wa Allah ga wata malami, ni na Ramadanan ma ba dan ya kama dole ba ne. Na kai ba ni na Ramadanan ma dole ta kama ya sa da ke yi, amma ina da iya. To wannan ra'ayin zane da barkwanci. Amma ka iya yi kai.
ولا تختص بالأيام البيض.
Ba a keɓance azumin sai kwanakin fari ba, ayyamul bidi. Akwai hadisai na falala da suka nuna cewa in za ka yi azumi a kwanaki uku a cikin kowane wata, ka yi 12, 13, 14, 13, 14, 15, 13, 14, 15, yana da falala yin azumin, amma ba a ce kuma dole ba ne. In neman falala kake yi, ranar 13 ga kowane wata, 14, 15 ya fi falala, amma ba a keɓance azumin nafila kuma da cewar dole sai hakan ba. Ashe wani 1 ga wata yi, sai sake yi 11 ga wata, sai sake yi 21 ga wata, ka gani kenan ya yi uku, ko kuma kawai ɗaya, biyu, uku ya yi, an gane a yi, ko da tsade ya yi a ciki. Amma dai wancan kalmar kuma ta falala tana nan, amma ba a keɓance an ce dole sai wannan ayyamil bir. Su kwanakin ayyamil bir an kira su kwanakin fari, kwanakin farin wata, domin wata in ya kai ranar 13, ya kai 14, ya kai 15, ai ya cika da haskensa. Amma ba a keɓance ba haka, kaji ko?
ولا يكره صوم يوم الجمعة.
Ba a karhanta azumin ranar Juma'a ba.
منفردا.
Shi kaɗai. Ta magana da yake akan Asabar aiki, saboda ta yi istiraki da ranar Yahudawa, kuma hadisi ya magana a kai. Amma banda inda hadisin ya, banda inda ranar ta zo a wata rana mu'ayyana, to ba Asabar haka azumta ba. Kamar azumin Arfa bana, an yi wasu asara da yawa. Wasu bai san tallan ilimi ba sai irin wannan ya zo. Su kore mutane, ai mu azumin ranar Arfa muka yi, ba azumin ranar Asabar muka yi ba. In haka ne yanzu in an ga azumin watan Ramadana ran Juma'a da daddare, ran Juma'a da daddare aka ga Ramadana, yaushe ne ran azumin farko? To nan ma sai a ce ba za a yi ba? Ai mu ba ruwan mu nan Ramadana muka azumta, ba Asabar ba. An samu saɓani da yawa, ‘yan ta'addan addini, ‘yan yanka da zarto, ko ‘yan yankan aljihu, ‘yan kowane ɗin addini, sun kore mutane. Azumin ranar Arfa ne wannan, ba Asabar ɗin ne aka kirkire ta aka yi ba. Wani yayin waya, yi wani sai da safe ma ran Lahadi da sai na ce malam kana ba ku yi bari ya ce a mun yi, amma ya ta magana ce, na ce to yau wace rana? Sai ce Lahadi, na ce mun je idi ko mu je ba? Eh. Kiristoci sun fita coci ko ba su fita ba? To nuna muka tafi muka sa kaya muka tafi, su ma mun haɗu da su. Coci muka je? Namu daban nasu daban, ba ma guje an ce da shi na ke fin kali bacin. Ke naku daban namu daban. To, ba za ka irin waɗannan gurin gunduma da ake hana mutane ibada, abin ya yawa. Eh.
An gane ko? Yau ita juma'a ba a keɓance ta da azumi, makaruhi ne. Ka gane ko? Saboda ranar idi ce ita ma, shine hikimar. Ita ma ranar idi ce. Ai kaga da yawa mu al'adun Hausa ma magabata, duk ran juma'a bayan maganar wanka, wanki, ba abin da shari'a ta ajiye, aski, yankan farce, kitso, har canja abinci ake. Musamman garuruwan da suke da kasuwannin juma'a, juma'a da ke ran juma'an nan abinci ake na sati, ma'ana na sallah, ranar idi ce. Juma'a ce haji babban rana ma yawa. Dai wai kurau saumi yawmil juma'ati munfaridan. Idan ka yi juma'a jawo Asabar hada. Idan za ka yi juma'an ne yi Alhamis jawo juma'a ɗin hada. Shine munfaridan ɗin anan yake. Ita ma makaruhi ne. Amma inda za ka hada da Alhamis da juma'ar ka yi, to sun yi biyu. Ko ka yi juma'ar ka haɗo da Asabar ka haɗa ta da ‘yar uwarta.
Ya ce wa nan namu shi na da kamar sun sa alama wala yukrahu sawmu yawmil
Eh, wala yukrahu ko ba a karhanta azumin ranar juma'a ba mun fahimta gaskiya ne. Ita kadai ba a karhanta ba ma. Amin. Ba a karhanta ba.
Munfarida.
Shi ranar juma'a ma kadai mutum ce zai azumin ba a karhanta ba. Gaskiya ne, haka suka rubuta, haka yake.
Wa yukrahu
Maganar Asabar ta ɗauki hankalin mutum. Wannan Asabar ɗin da aka yi cece ce kuce da ya ta a fara ta ɗau hankalin mutane. To kana nan kuma da zarar wani wata arfa ta sake dawowa ran Asabar ɗin, wani ma sai sake fito da wannan abu, wani sai sake fitowa. Haka idi ran juma'a akwai sauƙaƙawa da manzon Allah ya wa mutanen nesan Madina. Sun zo idi ran juma'a, a idin ya kama, saboda ita kowace rana za ta iya faɗowa ko a kowane irin bikin addini, saboda juyawa take. Suka zo idi cikin Madina. To tunda sun zo idi yace to in kun koma garin ku akwai nisa, ba sai kun dawo ba sallar juma'a. Amma kaga azhar lafiya. To shi kenan wasu suka ɗauka wai ga mutum a gari a zaune wani mana jikin masallaci ne ke sai da kyautar fatawar an kalla ne saboda wata matsala, saboda wata matsala. An gane? An gane? Yawa.
Wa yukrahu dhawqul milhi.
An karanta ɗanɗana gishiri, ɗanɗanon gishiri test karayya ne.
Wa marjuhu.
Da kuma tofar da shi ɗin. Wato duk mutumin da ya ɗanɗana ya je tofar, to karayya ne, ko ba ta ka haɗe ba.
Wa muqaddamatil jima'i.
Da kuma abubuwan da suke wasanni ne ga mata, wasannin ɗa namiji da mace wanda ana yin su kafin a haɗu saduwar aure. To irin waɗannan abubuwa na sharar fage makaruhi ne in an san za a zauna lafiya. In kuma ba an san mani ne zai fito kuma zai haramun ne kawai.
Kalqublat.
Kaman kiss, sumbata kenan. Sumbata sunan abin. Akwai sumbata da Hausa, akwai sumbatta. Akwai bambanci tsakanin sumbata da kuma sumbatta. Ala wani sumbata da ya san sumbani, sumbatta ba a san sumbatta. To Hausa wasu ɓangare ce sumbatta, wasu sun san da na yi sumbatta takunkumi. A taɓa ganin jaki ya zama takunkumi ko kura. Yawa shi ne sumbatta. Eh, can huwa suna cewa can huwa, suna cewa sumbatta, suna cewa takunkumi. Dukkan haɗa duk Hausa ce. Eh.
Wal mubasharati.
Rungume meniya. Shi za a nan ai muke wani karatu na cewa duk yaro matashi sabon aure ranar 27 daga Sha'abana a yi masa aure, ko 28, ko ana gobe shiga azumin Ramadana. Aka aura masa dan kule da ya budurwa, shi ma kuma gashi garkejen saurayi, ga ta da sha'awa, ga ta da sha'awa. Eh, ana gama biki mala an fara cikin Ramadana, to sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai rabbi sallim sallim. Azumin nan sai dai sallim sallim. Ko kuwa da ya zo ya ga ɗakin nan ko ina kayan ƙarau da ƙarau, ta ci kwalliya ta yi waye da rana wa? Eh, azumi to sai dai Allah ya yi.
Wa tafakkuri.
Kai hakan nan ma mutum ya zauna ya dinga tunanin mace, kai yarinyar nan da kyau take, kai ina ma auren min yarinyar nan.
Ga ni ga ita kai kaza kaza ka ga ta ga ta ga ta. To wannan tunanin zai harban ma da matsala, makaruhi ne. Amma sai dai Allah ya kiyaye.
والنظر المستدام.
Da zuwa kuma kallon mata ɗin dawwamamme ko kuma kallon su a waya ko buɗo shafuka na batsa. Mutum yana azumi ya rasa abin da zai sai shiga ita sakin ɗin hanyoyin batsa ya gano abubuwan da ake, to in sha'awarsa ta motsa, in ya zubar da mazi, azumin sa ya kai.
والملاعبة.
Da wasanni.
إن
In ulimatis salamatu, in ma fa an san za a zauna lafiya aka ji karayya, in ko ba za a zauna lafiya ba haramun. Wa illa, in ko ba za a zauna lafiya ba, ba za a yi mazi ko mani.
ويحرم عليه ذلك.
Hakan ya haramta gare shi.
ولا يفطر الصائم المتطوع.
Li azimati.
نعم.
Eh.
نعم.
Wato mai azumin taɗawwa'i ba zai karya azuminsa ba dan magiya. Kawai ka sauka gidan mutum, shi bai san kana azumi bai ma sha tara ta azumi, ya kawo ga ruwa nan, ga lemo nan, ga naman kaji nan, ga na zabi, ga na kaza, ga kayayyaki ne. Wallahi ce dan zatin Allah ka ci abincin nan. Ce wallahi dan zatin Allah, dan girman Allah, dan ƙaunarka da annabi, karya azumin nan. To kaga gaja.
أو غيرها.
Ko wasu.
وإن حلف عليه بالثلاث.
Duk da ko ya ce dan zatin Allah ka ci abincin nan, billahi alladhi amare da ce mana abincin nan, in baka ci abincin nan ba wallahi zan sake ta. Sai dole ke ta ba kashe kuɗin yayi sadaki ya ji wani jin talaki ko da yaran zai ce zai to ya sake ta ma. Eh, garbo saki ba.
بالطلاق الثلاث.
Wai uku ma zai kai ka kashe kuɗin sadaki da laife da gida da komai. Eh.
أو العتق.
Ko kuma bayi ne da shi, ce billahi lazim baka ci abincin nan ba wallahi zan yanta bayin nan. To a ai kyau ma kenan, wannan ma ya fi kyau, yanta su ka samu malada.
والنساء.
Unnisa ya je can yi kafara. Eh, ya je can yi kafara. Illa an yakuna ahadal walidai, sai dai uwarka ce ko ubanka ya ce kare azumin nan, ka karya, gona za mu tafi, an shirya za a tafi huɗa ko a ƙarƙasa. Ba wallahi yau Litinin azumi nake ce, wallahi karya ce, sai ka je gona. To karya, ko uwarka ta ce karya. Eh, amma abin an yi mura'atin maslaha ba haka nan ne ba sa son ibada ba.
أو شيخه.
Ko shehinsa, shehi yana da iko in ya ga muridi ya ɗauko wata ibada da zai zo ina wani tafakkurin ƙariyar da zai dawo kansa da awa ta shirme, ko ya ɗauki ibada da yake ya canke dinga wahalar da kansa, shehin sai ce a ji azumin nan, ni ne direban ka Allah. Ba haka ake ba. Su sha'anai suna da wannan power, ba ma azumi ba, a auradin ma. Mutum kawai ya je wani guri, da yawa abin da yake cutar matasa sun to wani abu wanda ya fare shi ma wani Allah shi jahili ne, ba a muridin kowa ba, kirkira ya ga abin ya ba sha'awa, to wani kuma garin ya wace wace sai ya ga wannan abin ya burge shi. To shehi yana da iko ce tsaya, ba na son wannan, tsaya shi zai kama a zikirin wannan ko sati ba a yi ba, ina jin ba kwana 4 ba, wasu mutanen mu daga Naija, wani ya zo nan ya yi azakaru, babba ne ma, babban mutum ne a yanzu, dan yana da 'ya'ya manya, amma a nan mu ya azakaru. Shi kenan ya ce abin mamaki ya ce mun ce sai mun bugo ma waya, wallahi yanzu wani mukaddami ya rasu, zakirai sun tafi suna zikiri suna zikiri, amma wani malami ya ce a tsaya, in ana raka gawa ba a wannan zikirin. To yanzu abin ya zama ce ku ce a nan inda muke, dan Allah menene mutuwa? Na ce wallahi ba a yi. Na ce wallahi ba a yi haka. Shi a nan mu suka rayu, su sho ma Tijjani, su sho Atiku, su sho Kafanga, su sho Mai Hula, su sho Malam Uwaisu da sauran waɗannan sadatu, almajiran gidan sargawa ne. Akwai abubuwan da kawai ba aro su kawai, aro su kawai matasa suka kawai suka faɗa, yanzu abin ya zama kamar gama gari da an tafi daga la ilaha illallah ai ta zikiri. Duba na ce ku duk ku duba littafin Shehu man ya na ba su reference da wannan Tuhfatul Atba'i, ya ce mai tanin shi sunansa Tuhfatul Atba'i Fi raddin manzumatu ulul da ne musu murya a wasu nace za ku ji daga Kano muke ba ku wannan fatawar. To yanzu ka ga yanzu mutum ya tafi gurin gana ya ila ila ce na zikir ake ta kai ka tsaya ka tafi a nutse. Wurin tafakkuri ne, ba a hira, ba a hayaniya. Kaga hankali ya ce to zikirin naka hana, iyayen gidan zikirin ne suka ce a hana da fatawar manzo Allah. To shi shehi ya so ake kullun ya zama observer. Shehi observer ne, ya dinga observation ɗin muridansa. Duk wanda ya ɗauko wani abu da zai zo ya tsallake dan nemo gwanin da ke tsaya. Ai yanzu da yaran da suke katobara da sunan Shehu Ibrahim da wane ne, ai ta rigima a kai, duk neman suna ne da jahilci da rashin jagoranci. Duk tsawo ba a wuce kai, duk tsawo ba za a wuce kai ba. Kaji ko shehi au shehi ko ba shi au shehi yake ba, au shehu ko shehinsa.
Fa innahu yuti'uhu.
Dole ya bi shi. Kaga nan ka ɗau azumi za ka yi na nafila, kana dai kana da shehi zo ce kai zo karya shi. In ba kai azumin ba ka saba Allah. Shehi ne, shehi ne. San an ce ma uwarka ubanka, to sai shehin ka akwai inda ma shehin naka ya fi uwarka da ubanka. Shi ubanka ne na ruhi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa ridal ashyaf. Allahumma inna nas'aluka ridaka wa rida nabiyika. Sai ce wa ridal ashyaf, sannan wa ridal walidaini. Sai an gabatar ma da shi domin waɗancan iyayenka ne na tsatso za su iya tura ka wuta in ba tarbiyyantar da kai ba. Da zai amuru kwan musa wa ahlikum nara, za ka wuce a cikin matsala ko kai ka za su wuce. Amma shi shehi ubanka ne na ruhi. Shi sa su ƴaƴan shehannai duk wanda shi ya yabe shi, kar ka kuskura ka ce ka kalle shi a iya babanka ne, ai a ka yarda ya sake haihuwarka a ruhi, ya zama shehin ka tukuna, sannan za ka cinye. Shehi yana sawa karya azumi kuma da nassin shari'a. Yanzu masu neman taɓargaza za su ce shehin ne ya ce ka ai dama halin taɓarna suke, wato ƴan adawa da sunan addinin. To addinin ne faɗa ka, addinin ne faɗa ka. Eh, na ce duk su fita, na ce kowa ta buga suwa. Akwai yaron da da ya tare a makabarta, ya tare a makabarta, nake fita tafi kasuwa. Yanzu yana daga cikin yaranmu a nan wanda suke mana alkhairi da bakin faɗa ba. Da a makabarta yake a zaune. Da a makabarta yake a zaune, na ce fita tafi kasuwa. To duk irin waɗannan abubuwa in baka san makwantar an ba, Iblis zai zo halaka ka. Ta cikin ibadar Iblis zai halaka ka. Ta cikin ibadar Iblis zai halaka ka. Na ce fita, an ka samu lokacin ziyara ka je ke ziyara. Wannan rigar ma shi ɗinka min ita. Wannan sai ɗinka min ita. Na ina gaya muku wannan. Saboda haka idan baka samu wanda ya san hanya ba, sai ka ɗauki abu kana ganin kamar daidai kake, kuma halaka za ka ci cikin daidai ɗin. An sha yin haka fiye da soshurin matashi. Ta samu suluki da jazabi. Shi sa muke jin daɗi a yanzu, ba dan alfahari ba, matasanmu sun san ɓangaren dama, sun san ɓangaren hagu. Yawa in imtihani ya same ka daga Allah, wannan daga Allah ne. Kaga anan dai an ce azumin ake karyawa da umarnin shai.
Idza kana ala wajhi al-lafati.
Idan ya zama akan fuska ta tausayin shi mai yin abin ne, ta ɗora shi akan hanya ce, kama akwai ibada daga kayi ta sai ta halaka daga zai ganin ka isa kowa kuma in ka fara ma magana ta kashafi, sai kuma ka zaura a jiran kashafin kake, sai jiran kashafin kake, ka zan bawan kashafi kenan. Sai ka zan bawan Allah kawai. Sanurihi mu ayatuna bila faqi wa biyan guje.
Li'idamati sawmi.
Saboda dawamar azuminsa kuma yana da larurar hakan ko zai hallaka. Wa Allah ya saka mu ala darajatil azkana ma an zadaka li nafsihi fi ai kaga li nafsihi fi wannan ruwan sama da zai ya kace mu jarrabi masu amfanin gona, su kuma ma an gadakan na ma'arifa nan ma za a jarrabi mutum. Ai kana fara zama arifi sai a jarrabe ka. Yana daga cikin ikon Allah ya dinga nuna ma abin da zai yi a cikin kaunu, ya dinga nuna ma a cikin kaunu, ka dinga da'awar kai kaza kaza ne, to zai ka hallaka. Ka zama bawan Allah ɗan kawai. Sirrin gwamnati bayyanuwa yake yi.
Rufe ɗaki da mutum ya zo ya bayyana asirin gwamnati.
Wa man aftara fi Ramadan fi
Wannan gani lokaci ya ɗan yi ba. Eh, na koya kuke ga lokaci ya ɗan yi gaskiya. Lokacin tashi ya yi, matsaya a iya nan akan hukunci wa mana faɗa ko? Eh, nan za a tashi insha Allah. Abin da muka karanta dai Allah ya ba mu ladan shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad فاتي لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.